Lalle wannan majalisi na Utako yana isar da saƙon addu'arsa ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, limamin gwagwarmaya, tauraron zamani. Allah maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Allah ka dawo mana da wannan bawa naka ya zo ya ci gaba da yaɗa tauhidi a wannan ƙasa. Wallahi tallahi, duk waɗannan malaman na Najeriya sun san amfanin Dr. Idris Abdulaziz. Iyakaci wani laifi da za a zo waye waye a ce ba usulubi ba kaza, ita kenan kawai. Amma wallahi sun san yana da amfani kuma yana da rana. A gabana wani babban malami a ƙasar da yake cewa wallahi Dr. Idris Abdulaziz ya toshe musu matsaloli masu yawa wajen tarwatsa bidi'a da 'yan bidi'a, ya taimaki jihar su da Najeriya gabaki ɗaya. Haka abin da nake so da su 'yan uwanmu, iyayenmu malamai, da su riƙa yi wa juna uzuri. Dole usulubin da kake da shi ba dole ɗan uwanka malami ya zama yana da irinsa ba. Tsarin karatunka ba dole ya zama irin nasa ba. Almuhim, abin da ake so dai ya zama abin da za a faɗa gaskiya ne, abin da za a faɗa haka yake, kuma akwai wata fa'ida na faɗar, ana so ya zama ya amfanar da masu saurare. Shi ne kawai. Da haka abin da nake gani mutum majalisi, jama'a, kafin mu watse muna isar da addu'a ga Malam Idris Abdulaziz. A labari ya same mu cewa bayi da lafiya, kamar ma kusan baya nan, kamar ma ya je neman magani ko? To muna addu'a Allah ya ba Dr. Idris Abdulaziz lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi ya warkar da shi. Allah ya sa a nemi magani a sa'a. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Lalle wannan majalisi na Utako yana isar da saƙon addu'arsa ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, limamin gwagwarmaya, tauraron zamani. Allah maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya. Allah ka dawo mana da wannan bawa naka ya zo ya ci gaba da yaɗa tauhidi a wannan ƙasa. Wallahi tallahi, duk waɗannan malaman na Najeriya sun san amfanin Dr. Idris Abdulaziz. Iyakaci wani laifi da za a zo waye waye a ce ba usulubi ba kaza, ita kenan kawai. Amma wallahi sun san yana da amfani kuma yana da rana. A gabana wani babban malami a ƙasar da yake cewa wallahi Dr. Idris Abdulaziz ya toshe musu matsaloli masu yawa wajen tarwatsa bidi'a da 'yan bidi'a, ya taimaki jihar su da Najeriya gabaki ɗaya. Haka abin da nake so da su 'yan uwanmu, iyayenmu malamai, da su riƙa yi wa juna uzuri. Dole usulubin da kake da shi ba dole ɗan uwanka malami ya zama yana da irinsa ba. Tsarin karatunka ba dole ya zama irin nasa ba. Almuhim, abin da ake so dai ya zama abin da za a faɗa gaskiya ne, abin da za a faɗa haka yake, kuma akwai wata fa'ida na faɗar, ana so ya zama ya amfanar da masu saurare. Shi ne kawai. Da haka abin da nake gani
Ba ta tabbata ga wanda ya zauna baya neman ilimi. Kana musulmi baka iya karanta Alkur'ani ba, ga dama ta zo. Daura ta musamman cikin watan Ramadan za a karantar da wato ainihin baƙaƙe koyon yadda za ka karanta Alkur'ani mai tsarki, ka rubuta da kanka a cikin kwana 30. Dukkanin mai buƙatar ya shiga cikin wannan daura ta musamman, ga nan ba a ƙasa, sai ya tuntuɓa domin samun damar shiga. Da ilimi ake samun nasara duniya da lahira.
Gaske ne sai ya tasiranta da shi. Zan kunna mana guda ɗaya ko biyu daga cikin irin yadda ike yin ƙalubalensa. Da akwai lokacin da ike yin ƙalubale zuwa ga ɗaya daga cikin ɗan uwansa na ɗariƙa akan cewa su fito domin su ba da kariya ko su yi muƙabala tare da shi dangane da ita wannan aƙida da yake kanta. Ga ɗan kaɗan da abin da yake cewa.
Suke faɗin waɗanda suke faɗin abin da suka ga dama a bayan yin na to na kira na wai ne idan su ma yana wai ne, to gani na magana mai ma kace ba ga wuce ka ba, to shi kenan sai ka wuce. Duk wani musulmi da ya ci wannan magana a wai kuma wajen wai ya isar musu da magana cewa muna son a ba wai su kaɗai ba, su je da mataimakan su na Abuja da na Kaduna da na Maiduguri, kai da na duniya da lahira ta kawo.
Kaga wannan samfur ne na yadda yake cika baki. Yana ƙalubalantar 'yan uwansa ne nan na ɗariƙa cewa idan ma a wajen garin ka ta kai ma yana ƙalubalantar ka kai, har ma ya ce in ma a lahira ka ta kai ma ka zo dan a tattauna ya tabbatar da cewa kowa Allah ya. Wani lokaci kuma yakan gudanar da programs. A cikin programs ɗin zai ja aya, zai ja hadisi, sai ce wannan ayoyin ko wannan hadisan haka suke nufi, kuma yana jiran ya ga ranar da wani zai fito ya ce wannan ayoyin ko wannan hadisan ba haka suke ba. Shi ma ga guda ɗaya, bara mu ji.
To yanzu wannan abin da muke karanta, muna jiran lokacin da wani zai zo ya karyata ya ce mun kirkiro ne. Idan kuma abin da muke faɗin nan duka gaskiya ne, to dan Allah waye makaryaci? Mu mun yarda idan ba gaskiya ba ne, to a kira mu makaryata. Sai an kira mu ma muna magana tukunna, sai a ce to ku shine yayi ƙarya, mun je mun duba duk inda ka faɗa ɗin nan ba mu gani ba.
Kaga a nan wannan wani program ne aka yi shi a wata.